Good day to everyone and welcome to BS Jamaji English class. Remember, we are still accepting new students into our online class. Today we are having five proverbs only. The first one is when in Rome. Remember, it is optional. You can say, "Do as the Romans do." When in Rome, do as the Romans do. This means when you find yourself in a situation that you are not familiar with, look at the people who are familiar with it and behave like them. In Hausa, this means in ka je gari ka ga kowa da jela ko wutsiya, sai ka nemo igiya ka ɗaura wa kanka. This means if you find people in a situation that you are not familiar with, fassara in ka ga mutane ko ka tsinci kanka a wani yanayi da baka saba da wannan yanayin ba ko wannan rayuwan, look at the people who are familiar with it. Ma'ana sai ka kalli mutanen da suke sun saba ko sun iya ko sun san wannan irin yanayin da ka tsinci kanka and behave like them. Kai ma sai ka dinga ɗabi'a irin da suke yi. But this is not as the teaching of, let me say, religions or Islam. Okay, when you see people doing bad things, for example, you should not use this proverb and make your excuses for behaving like them. Okay, so this is used in a different case. Okay, let's go to the second proverb, which is number two. There is safety in numbers. This means when you are in a group of people, you feel safer and more comfortable. There is safety in numbers means when you are in a group of people, in ka tsinci kanka a cikin mutane, you feel safer. Ma'ana kana jin ka fi samun nutsuwa da kariya da jin cewa ba abin da zai cutar da kai and more comfortable. Kuma ka fi samun ma'ana sauƙi kenan ta yadda ba ka jin cewa akwai takura ko akwai wani abu mai kama da kaɗaitaka. Okay, so I think we have it in Hausa, which is, I think, mutuwar yawa kaka ce, something like this. Yes. So there's safety in numbers in Hausa that we can say mutuwar yawa kaka ce. Number three, quickly, you scratch my back and I'll scratch yours. This means if you help me, I will help you. Simple and clear. You scratch my back and I'll scratch yours. This means if you help me, in ka taimake ni, I will help you. Zan taimake ka. I think in Hausa we say cuɗe ni in cuɗe ka. Yes. Cuɗe ni in cuɗe ka. So let's go to number four, which is let sleeping dogs lie. Let sleeping dogs lie. This means don't talk about something that happened in the past if you want to avoid any problem or argument. Don't talk about something that happened in the past if you want to avoid any problem or argument. I think wannan yana nufin kar kai magana akan wani abu da yake ya riga ya faru a baya. If you want to avoid any problem or argument, kana so ka kaucewa kowace irin matsala ko kuma musu ko mu ce gardama kenan. In Hausa we say something like a bar kaza cikin gashinta. Yes, a bar kaza a gashinta. So the number five finally says there is no smoke without fire. There is no smoke without fire. This means if something bad is being said about somebody or something, it usually has some truth in it. Okay, if something bad is being said, idan ana faɗan wani aibu na mutum kenan ko wani abu, ana cewa wane ba shi da kirki, baya kyautawa da sauransu, it usually has some truth in it. Yawanci akwai ɗan ƙanshin Gaskiya akan wannan abin da ake cewa a kansa kenan. So wannan yana bayuwa ga wani hadisi na Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa wajabat akan wannan mai gawa ɗin nan. Okay. So there's no smoke without fire. Sorry. In Hausa we say ruwa baya tsami banza. Yes, something like that. Idan aka ji ruwa yana tsami, to akwai wani abu da ya shiga ciki ko aka saka. That's the meaning of there's no smoke without fire in Hausa. So this is going to be our stopping point for today. Thank you so much and see you next time. Yours Bashir Jamaji.